صلى الله عليك يا رسول الله وعلى أهل بيتك المظلومين، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة، أمن من تمسك بكم وفاز من لجأ إليكم. يا ليتنا، يا ليتنا، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. خرج الحسين من المدينة خائفا، خرج الحسين من المدينة خائفا كخروج موسى خائفا يتكتم، لم يدر أين يريه بدن ركابه، فكأنما المأوى عليه محرم. مثل ابن فاطمة يبيت مشردا ويزيد في لذاته يتنعم. كربلاء لا زلت كربا وبلاء، كربلاء، كربلاء لا زلت كربا وبلاء، ما لقي عندك آل المصطفى، كم علا تربك لما صرئوا من دم سال ومن دمع جرى. يا نازلين بكربلاء هل عندكم خبر بقتلانا وما أعلامها؟ ما حال جثة ميت في أرضكم؟ ما حال جثة ميت في أرضكم؟ ما حال جثة ميت في أرضكم؟ بقيت ثلاثا لا يزار مقامها. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. A wannan waƙi'a, bayan shahada Aliyu Akbar, sai fitowar wato Abdullah ibn Muslim ibn Aqil ya fito, aka shahadantar da shi. ‘Ya'yan Muslim sun dinga fitowa ɗaya bayan ɗaya ana shahadantar da su. Daga nan sai Muhammad bin Abdullah bin Ja'far ya fito, aka shahadantar da shi, wato ɗan Saida Zainabul Kubra kenan. Zainabul Kubra akwai ‘ya'yanta Muhammad, wato ɗan Abdullah ɗan Ja'far. Sannan akwai Awon ɗan Abdullah ɗan Ja'far, shi ma ɗan Saida Zainabul Kubra ne. To duka suka fito aka shahadantar da su. Sai Abdullahi Akbar ɗan Al-Imam Al-Hassan shi ma ya fito aka shahadantar da shi. Wannan Abdullahi Akbar shi ake wa alkunya da Abubakar, ɗan Al-Imam Al-Hassan ne. Daga nan sai mashhadin fitowar Alƙasim, Alƙasim ibn Al-Hassan. Alƙasim sunan mahaifi shi Ramla, saurayi ne da bai kai shekarun mafarki ba. Lokacin da Ahlul Bait suke fita wahid tilwal akhar, mahaifi shi Ramla ta zo ta same shi a khaima: "Ɗana Ƙasim, mata Hashimawa fusakunsu na yin haske wajen kakarku Fatima. Ba za ka faranta fuskata a wajen kakarka Fatimatu Zahra ba? Ka sani babanka Hassan ya tattale ka domin irin wannan rana ne. Ya gaya min kana da shekara 1 da haihuwa. Za ka wakilce shi, za ka tsaya a matsayinsa Ran da zan ji ɗan uwansa Husaini yana kururuwan neman taimako. Ice to ya tattale ka don wannan rana ne. Mahaifiyata, me kike nufi? Ta ce ka fita ka taimaki ɗan 'yar manzon Allah. Ice da ita hubban wa karama, na amsa miki. Ta shiga ta ɗauko a bayar al'imam Hassan da rawanin shi da takobin shi, ta rataya masa, ta yi masa shiga irin ta mayaƙa. Allah, gulamun lam yablugul hulum. Lokacin da ya fito, al'imam Abi Abdullahi al-Hussein alayhi salam ya ga Alƙasim. Al'imam ya tare shi, bunayya Alƙasim, ila wayen? Ɗana Ƙasim, ina zuwa? Alƙasim jawab al'imam, ila maidanul ma'araka, zan je fagen daga ne, zan kare ka ya ɗan manzon Allah, dan fuskar mahaifiyata ta yi haske a fuskar mahaifiyarka Fatima. Al-Imam al-Husaini ce mahaifiyarka na da buƙatar ka, saurayi ne kai yanzu, tana da buƙatar ka taimake ta, ka koma. Allah Allah. Alƙasim ya ce da al'imam, mahaifiyata ce ta yi min wannan shiga da ka gani, kuma ita ce ta ce in fito in kare ka. Lokacin da al'imam al-Husaini ya ji haka, sai ya rungume Alƙasim a ƙirjinsa, ya fashe da kuka, yana kuka har sai da al'imam al-Hussein ya faɗi ƙasa saboda tausayin halin Alƙasim. Lokacin da kukan al'imam al-Hussein ya taƙaita ne, ya waiga yana magana da ɗansa Alƙasim, bunayya Alƙasim, ɗana Ƙasim, ya kake tsammanin za ka samu mutuwa yanzu? Mutuwa za ka yi, amma ya kake suranta, ya kake siffata yanayin da za ka samu mutuwa? Allah Allah Allah. Sai Alƙasim ya ce da shi, ya am, baffa na Hussein, idza kana al-mautu ma'aka fahiya ahla indi min ash-shahadi. In dai mutuwar tare da kai zan yi, yabna Rasulillah, wallahi ina jin zaƙin mutuwa a bakina ya fi zuma zaƙi. Allah. Al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam ya sake shi, ya masa izini ya fita. Alƙasim ya fita yana rajazi irin na jarumai, in tunkiruni fa ana najlul Hasan sibdun nabiyil Mustafa wal mu'taman, hadha Husainun kal asiril murtahan baina unasin la suqu sawbal muzun. Yayi yaƙi irin yaƙin jarumai tare da ƙarancin shekarunsa. Alƙasim sai da ya kashe a cikin rundunar Umar ibn Sa'ad sama da mutum 40 tare da ƙarancin shekarunsa. Ga yadda daga cikin makiya mai ruwaya Hamidu ibn Muslim yake siffata fitowar Alƙasim ibn al-Hasan, yana cewa kharaja ilaina ko kharaja alaina gulamun ka anna wajhahu shiqqatu qamarin wa fi yadihi sayf wa alaihi qamisun wa idhar wa fi rijlaihi alan qad inqata'a shis'u ahadihima, ma antha annaha kanat al-yusra فوقف يشده غير مقترس بالجمع ولا مبال بألوف الأعداء. Ice wani saurayi ya fito gare mu, fuskarsa don haske kai kace tsagin wata ne, riƙe da takobi, ya sako riga da kwarjalle, ƙafarsa akwai takalmi, yana tsaka da fafatawa. Ice sai igiyar takalminsa ta tsinke, ban manta ba igiyar ƙafar takalminsa na hagu. Sai ya tsaya don ya ɗaure wannan igiyar takalmi ba tare da ya kula da dandazon makiya dubbai da suke a kansa ba. Yana tsaka da wannan halin ne sai Amru ɗan Sa'ad ɗan Nufail al-Azdi ice da Humai Hamid bin Muslim, ya ce da shi, subhanallah, ice tsarki ya wato tabbata ga Allah, ice zan yi kan wannan yaron in kashe shi. Hamidu ɗan Muslim ice da shi, sai na ce da shi, me kake nufi kai wannan yaron, bayan manya-manyan mazaje da muka kashe, ai ya isa a ce mun haƙura da su. Sai Amr ɗan Sa'adu ɗan Nufail al-Azdi yake cewa wallahi zan yi kansa, zan kashe shi domin maraita uwarsa gabaransa. Lokacin da Alƙasim ya juya baya domin gyara takalmin nan nasa, Humaid ɗan Muslim ice falamma wallal Qasim ضربه عمرو بسيفه ففلقها متى. الله الله. Wannan Amr ibiyo ta baya da ga Alƙasim ya juya baya, yasa takobi ya datsa ƙoƙon kan Alƙasim ibn al-Hasan. Fawaka al-gulamu liwajihi, wannan saurayi sai ya faɗa ya ci da fuska, ya faɗa da fuskarsa. Wa kanat ummuhu waqifa bi babil khayma tanzuru ilaihi, mahaifiyarsa na ƙofar khaima tana kallon ɗanta. Wahiya madhusha, tana a gigice. Fasaraha Alqasim, Alqasim sai ya kururuwa. Me yake cewa? Ya amma ya Husaini adrikni, baffa na Husaini, ka kawo min ɗauki, ka kawo min agaji. Fatahu al-Husaini kallaisul ghadaban, al-Imam al-Husaini ya zo masa kamar fusataccen zaki, ya zo nan take sare wuyan wanda ya kashe shi. Allah Allah. Al-Imam al-Husain alaihi salatu wassalam ya matsa kusa da yaron Alƙasim, ya ɗaukansa ya ɗora a jikinsa, yana cewa: bu'udan liqaumin qatluk, nisa da rahama Allah ya tabbata ga mutanen da suka kashe ka, waɗanda a gobe alkiyama kakanka shine abokin faɗansu. Ya nauye ga baffanka ka kira shi ba zai iya amsa maka ba, ko ya amsa maka amsa ba za ta amfane ka ba. Murya ce da abin takaicin ta ya yawaita, murya ce da mataimakanta suka karanta. Sannan ya ɗauko Alƙasim a abayarsa, ƙafarsa na jan ƙasa, ya taho da shi ya ajiye shi inda ya ajiye ɗan shi Aliyu Akbar, yana addu'a yana cewa: Allahumma ahsihim adadan wa qatlhum badada wa la tugadir minhum ahada wa la taghfir lahum abada. Daga nan sai fitowar Abubakar ibn Ali, ɗan Imam Ali ne, sai Umar ɗan Ali, sai Muhammad al-Asgar. To daga nan sai zama sahabbai sun ƙare, iyalan gida sun babu wanda ya rage tare da al-Imam al-Hussein a cikin jarumai sai ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas da kuma ‘'yan uwansa. A nan ne Abul Fadl ya nemi ‘'yan uwansa su fita domin kare ɗan ‘'yar manzon Allah.